تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 26 ga watan Jumadal Ula, wata na biyar a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, a cikin babul wudu, babi wanda yake magana akan alwala. Za mu tashi bisa kan hadisi na 44. Wa Allaqit ibn Sabira radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam asbigh alwudu'a wa khallil bayna al-asabi' wa baligh fil istinshaqi illa an takuna sa'ima. Akhrajahu al-arba'atu wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Wa Allaqit ibn Sabira, wannan hadisin daga Laqit dan Sabira radiyallahu anhu, yardan Allah ta tabbata a gare shi. Qala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce asbighil wudu'a, ka cika alwala, wa khallil bainal asabi', kuma ka tsatsefe tsakanin yatsu, wa baligh fil istinshaq, kuma ka kai makura a wajen shaka ruwa, illa an takuna sa'ima, sai dai idan ka kasance mai azumi. Akhrajahu al-arba'atu, al-arba'a suka fitar da shi, wa sahahahu Ibn Khuzaimah, kuma Ibn Khuzaima ya inganta shi. Wannan hadisin na Laqit ibn Sabira, yarda Allah tabbata a gare shi, yana karantar da mu wasu muhimman umarni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da guda uku. Umarni na farko, asbighil wudu'a, ku cika alwala. Kenan ka cika alwala. Al-isbaghu shine al-ikmalu wal itmam, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina. Kenan Allah ya cika maku ni'imomin shi bayyanannu da boyayyu. Don haka al-isbagh shine cikawa. Haka ce athawb sabir ana nihin tuhahi mai yalwa wanda yake wato sauka har ƙasa, kamar yadda ya zo cikin hadisi ad-dir'u sabir. To asbighil wudu'a ma'ana tammimil wudu' wa akmilil wudu', kenan ka cika alwala. Cika alwala kuma shine mutum ya zamanto ya wanke duk inda ya dace a wanke cikin alwala. Idan mutum ya bar lum'a a cikin alwallan shi to bai cika alwala ba. Da zaran ya bar wani wuri duk kankanta shi, in bai samu ruwa ba a cikin gaban da ya kamata a wanke, to bai cika alwala ba. Don haka cikin wannan hadisin akwai kwadaitarwa da kuma umarni daga manzo Allah sallallahu na cewa mutum ya cika alwala, kuma cika alwala dole. Mutum ba ya cewa sanyi ake don haka bare ya gaggauta yayi butsil butsil yayi maza ya gama. Dole ne mutum ya cika alwala da kyau. Wa khallil bainal asabi', umarni na biyu shine manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kuma ka tsatsefe tsakanin yatsu. Abinda ake nihi da at-takhlil, tsetsefe yatsu, shine mutum ya wato jiko yatsun shi na hannu ya sanya su cikin yatsun shi tare da damshi na ruwa gare su, domin saboda tabbatar da mutum ya wanke inda ya dace ya wanke. Shi kuma al-asabi' wannan duka yatsun hannuwa da hannu da yatsun kahuwa gaba ɗaya kenan sun shiga cikin al-asabi'. Da haka wa khallil bainal asabi kenan kuma ka tsatsefe tsakanin yatsu, shine ka dora sanya yatsu tsakankanin yatsu kana gogawa, wannan shine at-takhlil. Wa baligh fil istinshaq, manzo Allah sallallahu ya ce kuma ka kai makora a wajen shaka ruwa. Kenan wajen shaka ruwa ana son mutum ya shaka sosai yanda ruwan zai shiga cikin dukkanin hanci, ya zama dukkanin abin da ke cikin hanci ya samu wato haɗuwa da ruwa, shine ma'ana baligh fil istinshaq, mutum ya shaka sosai. Sai ce illa an takuna sa'iman, sai dai idan ka kasance mai azumi. Kenan idan kana azumi to kakka shaka ƙwarai, sai ka dan shaka baki baki sama sama, saboda tsakanin hanci da wato makoshi akwai hanya. Idan mutum ya shaka sosai to zai iya wucewa, ƙarshe kaga yana iya zama sanadiyar taɓa azumin shi. Shi yasa ma duk wani abin da ake shashshakawa to kamata yi mutum in yana azumi ya daina shaka shi, ko wani magani da zai shaka ko makamantan shi, bai kamata ba mutum ya shaka yana azumi. Abin da za a iya ɗigawa ga kunne ko ga ido idan an tattauna a kan shi, to shi dai wanda za a sa ga hanci babu buƙatar tattaunawa.
Domin manzo Allah sallallahu ya hana shaƙa ruwa a alwala ƙwarai a lokacin da mutum yake azumi. To shaƙa ruwa kuma an san yana da mahimmanci, wasu malamai sun kai shi matsayin ma wajibi, sun ce wajibi ne shaƙa ruwa cikin alwala, su kuma sun aje shi matsayin sunna. To ala kulli hali dai shi tabbataccen abu ne. Don haka kenan wani abu wanda ba shi ba ko na magani ne mutum za ya ce ya shaƙa yana azumi, to akwai yiwuwar in ya shaƙa ya shaƙe azumin shi. Don haka wannan hadisin ya karantar da mu waɗannan mas'alolin guda huɗu. Mas'ala na farko ya karantar da mu wajabcin cika alwala. Mas'ala na biyu ya karantar da mu wato lalle ne mutum ya zamanto ya tsatsefe tsakanin yatsun shi a cikin alwala. Mas'ala na uku shine mutum ya kai matuƙa wajen shaƙa ruwa, ya shaƙa ruwa sosai, ruwan ya samu isa cikin wato cikin hanci. Mas'ala na huɗu shine ya karantar da mu an hana mutumin da yake azumi ya shaƙa ruwa sosai domin saboda kar ya taɓa azumin shi. Wali Abi Dawud fi riwayati idza tawadda'ta famadmid. A wato riwaya Abu Dawud a cikin wata riwaya nashi ya ce idza tawadda'ta, manzo Allah sallallahu ya ce idan zaka yin alwala famadmid, to ka kurkure baki. Almadmada ya gabata mun ce shine mutum ya sa ruwa ga bakin shi ya mummuka ya zubar, ba a sa yatsa ciki, wannan shine almadmada. Kenan shi ma cikin wannan hadisin akwai tabbatar da umarni game da kurkure baki, kuma yana tare da wanke huska wanda Alkur'ani ya bayani akai. Wa an Usman radiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama kana yukhallilu lihiyatahu fil wudu. Daga Usman yardan Allah ta tabbata a gare shi, lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana tsatsefe geman shi a cikin alwala. Akhrajahu Tirmidhi wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Wannan hadisin na Uthman yardan Allah ta tabbata a gare shi yana karantar da mu cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsatsefe geman shi, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi tarin geme mai yawa. Geman shi yana cika abin da ke tsakanin kafadin shi kamar yanda riwaya ta tabbatar da haka. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zo alwala, to wannan geme nashi yana sanya yatsun shi ciki. Ana domin geme idan mutum yana da geme wajen alwala zai wanke wato zahirin shi. Zahirin shi shine abin da ya bayyana tare da fuska. Shi kuma abin da yake daga can ciki sai in mutum ya sanya yatsu ya tsatsefe lokacin nan ne zai iya wato wanki zai iya isa zuwa ga na can ciki. Yana wannan hadisin ya karantar da mu cewa wanda yake da geme da yawa to ya tsatsefe geman nan nashi. To tunda ba da labari ne aka yi cewa manzo Allah sallallahu ya kasance yana aikata haka, sai malamai suka ce yana cikin sunnonin alwala tsatsefe gemi. Kenan ba dole ba ne mutum bai tsatsefe geman shi ba to alwalan shi bata da matsala, amma dai tsatsefewan yahi saboda manzo Allah sallallahu yana aikata haka. Ko da bai ce a aikata ba, tunda dai yana aikatawa to ya zama kenan sunna daga cikin sunnonin alwala tsatsefe gemi. To kuma sai malamai suka bambance tsakanin gemun, suka ce idan geme mai yawa ne to an sunnanta mutum ya tsatsefe shi, idan kuma geme ɗan kaɗan ne to wannan ya zama wajibi mutum ya wanke cikin shi da wajen shi. Idan mutum ɗan geme ne gare shi ya ɗan bayyana, yanda suke bambance geme da wato ɗan geme shine zamanto geme shine wanda ba a iya ganin hwata a ƙarƙashin shi. Kenan lokacin da mutum ya kalle shi bai iya ganin hwata. Shi kuma ɗan geme shine wanda ana cin kayan hwata, kenan bai da zama cikakken geme ba. To wannan wanda yake da ɗan geme babu damar wajen alwala kawai ya ce zai wanke zahiri ciki ba sai ya wanke ba, ya zama dole gare shi sai ya wanke ciki da waje. Amma idan gemen da yawa ne to shine yake wato wanke zahirin shi dole ne tunda yana tare da huska, wanke kuma baɗinin shi daga ciki wannan sunna ne daga cikin sunnonin alwala. Yana wannan shine abin da wannan hadisin ya karantar da mu, mas'ala ta tsatsefe gemi. Sannan tare da hadisin kuma akwai mas'ala mai muhimmanci, ita ce mas'alar shi geman da karan kanshi, cewa sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam barin gemi, aske shi kuma saba wa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ba ma sunnar Manzon Allah shi kadai ba, sunnar annabawa ce gaba ɗaya. Babu wani annabi mai sadadda haɓa ba a taɓa yi ba. Duk annabawan Allah gaba ɗayansu babu annabin da ya zo da katsatsiya haɓa. Saboda haka sunna ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa barin geme yana cikin khisalul fitra.
Ana cikin ɗabi'u na halitta wanda Allah ya halicci bayan shi akai. Matukar dai mutum yana nan akan ɗabi'a ta asali yanda Allah ya halicce shi, bai hirgice ba ya canza, to ba zai kace geman shi ba. Na biyu, shi wato barin geman nan sunnar annabawa ce daga cikin annabawan Allah. A tarihi ba a san wani annabi ba mai katsatsa haɓa. Duk wanda kaga yana suɗa haɓa shi, to watakila yana koyi da shedan ne, amma ba dai annabi ba ko annabawa. Kaf ɗin annabawa, ko ba Yahudi zai nuna annabi, ko alibir ne ya sanya wani ya ce shine annabi, to sai kaga ya mashi geme, saboda ko na goye ya san kura, ko bai san jiki ba ya san suna. Haka ne sifar annabawa, wato gaba ɗaya annabawan Allah. Don haka manzo Allah sallallahu ya tabbata kuma a cikin sunnonin shi yayi umarni karara cewa waffirul lihiya, ku cika gemi, ku bar gemi, ku zazzalo gemi, da sigogi da lafuzza daban-daban na riwayar hadisi. Sannan manzo Allah sallallahu ya haramta aske gemi. Haka aske gemi haramun ne, kuma aza shagon aski dan ka dora aske gemi kai ma haramun. Mai askin da yake aske gemi haram ne yake ci. Tun mai askin da ya aske gemi ya ci kuɗin, to ya ci haram, domin in Allah ya haramta abu ko annabi, to haramun ne mutum ya maida shi sana'ar shi. Haka in shagon aski gare ka, ka shaidin ka da kace gemma, ka rubuta, ka samu falak ka rubuta bakin shago ka ce nan ba a katsa gemi. Sannan duk wanda ya zo wajen aski wajen kai san da cewa wato wajen musulmin kirki ya zo, zai mai aski ne iya wanda musulunci ya yarda da shi. Amma idan kai shekakken musulmi ne sai ka ɗaga haɓaka sama a karkare ma, to ka tai can wani wuri ka nemi inda za a maka. Domin dukkanin hadda malaman bid'a da kake ganin suna kakkatsa haɓoɓinsu, su ma dai da kansu sun san annabi ba haka yake ba. Ko jahili ne kai mutum ya ce ma ya mafarkin annabi amma da katsatsa haɓa, ka san da ba annabi ba, ko dai wani mutum ne daban, ko kuma shaidan ma ne ya gano. Amma mutum ya ce ya mafarkin annabi, a ce mashi yana da geme, ya ce a'a, haɓa shi sulɓu take. To wataƙila wani balaraban Yaman ne ko na Misra kawai ka gani a mafarki, amma ba dai annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Don haka yana da cikakken gemi, shi ba ɗan gemi gare shi ba sallallahu alaihi wasallam. Don haka wasu sai su rena gemi ko kuma su ɗora ma gemi izgili, a hali kuma su suna sanar da cewa wanda ya bar geme ya bari ne saboda koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka samu wani gwani yana sharhi, ai asalin geme ba sunna bace, shi ma manzon Allah al'ada ce yayi, saboda al'ada su ta Larabawa ce, don haka shi ma ya bari. To kuma yake umarni a bari. Ai umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna wajibi, kamar yadda yake sananne a ka'ida ta ilimi. In manzon Allah ya umarni to ya zama cilas. Sannan a kaddara ma da gaske ne wannan mai ƙarya yake ya cewa al'ada ce. To in al'ada ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yasa kake kyamarta, kake riko da taka? Shin in dai da gaske ne kai masoyin manzon Allah ne, me yasa ba za ka so al'adar tashi ba? Sai ka ji kai kyamarta kake, da an kalle ka sai aka kawo bayan fer ka kace haɓaka, ko kuma wani haɓa tashi kuma ba mata da kyau, dan bayan fer sulabi yake da haske ko da walƙiya. To shi wani kawo gwiwar jaki za a gani har da gudaje gudaje. Na'am. Wa an Abdullahi ibn Zaid qala inna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama utiya bi thuluthai muddin waja'ala yadluku dhira'aihi, akhrajahu Ahmad wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Hadisi na gaba daga Abdullahi dan Zaid ya ce lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi utiya bi thuluthai muddin, an zo mashi da kashi biyu cikin uku na muddi mulu, faj'ala yadluku dhira'aihi, sai manzo Allah sallallahu ya dora cuccuda wato damatsan shi. Akhrajahu Ahmad wa Sahih ibn Khuzaimah. Wannan hadisin yana karantar da mu karamcin ruwa a cikin alwala, domin an zo manzo Allah sallallahu bi thuluthai muddin, aka ce thuluthai muddin kenan bi cikin uku ko shine thuluthai muddin, bi cikin uku na mulu. To shi kuma mulu ɗaya, wato da kenan mulu kashi ɗaya ne cikin huɗu, wanda in an haɗa su ake yin sa'i na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'i shine kwano na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tiya wanda yake awo da shi kuma yake amfani da shi wajen ibada. To shi sa'in manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mulu huɗu ne, shi kuma mulu ɗaya Malamai sun musalta shi da to kawar cika hannu haka, abu mutum ya buɗe hannuwan shi, tafin hannuwan shi haka sai ya ciko da wani abu. To wannan shine matsayin mulu ɗaya, kafata ɗaya, shine kuma ake ce hafna. Kenan kafatowa guda, to wannan shine hafna, sannan shine almudd kuma. Idan mutum ya buɗe hannuwan shi haka ya ɗebo wani abu, amma sun ce mai matsakaiciya halitta. Kenan saboda aka ce cika hannu ne, to wani hannu ai hannuwan kala kala ne ko? Eh, wani dogo ne can sama ƙwarai, aga hannuwan nashi za su yi girma su ma. Wani kuma gajere ne can ƙasa ƙwarai, hannuwan nashi za su yi kankanta shi ma. To wanda yake da matsakaiciya halitta, ya zamanto ya cika tafin hannuwan shi haka, shi yake daidai da mulu ɗaya. Kenan shi wannan mulun wanda aka ciko hannu haka, in an kasa shi kashi uku, to kashi biyu cikin uku manzon Allah yake alwala da shi, shine sai muddi. Kenan kashi biyu cikin uku na shi muddi. Da haka ruwan alwallan manzon Allah sallallahu ba da yawa ba ne. Amma yanzu wani in ya buɗe famfo sha Allah kaɗai ya san ko wato ko bokicin nawa zai karewa kamin ya gama alwallan nan tashi. Don haka wannan hadisin ya nuna mamu karamcin ruwan alwala. Ba a san mutum wajen alwala ya tamaka ruwa, wani kuma ya ɗauka kawai zuba ruwan nan shine dai shine alwala. Don haka sai ƙoƙarin maka ruwa da zubawa, sai ka ce shine ke da sunan wancan ƙauyen dan maka. Ta zubawa, ta zubawa kawai ca. To wato zuba ruwan nan in yayi yawa akwai matsala ciki. Don matsalar da ke ciki, in kai yawaita zuba ruwa, na farko dai kana ɓannan ruwa, ba a san ɓanna, ba a san ɓannan ruwa cikin ibada. Na biyu kuma kana wuce iyaka, ba a san wuce iyaka cikin ibada. Na uku zai janyo ma wasuwasi, wasuwasi kuma daga shedan ne. To kuma duk lokacin da ka wuce iyaka wajen zuba ruwa, to yanzu wasuwasi zai zo, ba to ya ma wanko ko bai wanko ba, ya cuɗu ko bai cuɗu ba, sai shi ɗan ya ƙara ingizo ka ƙara zuba ruwa, kana ƙara zuba, kana ƙarawa kuma ƙarshe baka gushewa kana kunkunto. Saboda haka dai aka yi so a wajen alwala ko wajen wankan janaba ko wajen dukkanin sauran ibadoji, to mutum kar ya zama mai maka ruwa, mai yawan zuba ruwa kawai. Ya zama abin da aka hiso shine tabbatar da ya wanke gaɓar tashi ta alwala. Kenan an zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi thuluthai muddin faj'ala yadluku zira'aihi, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora ciccuda hannuwan shi. Ja'ala wannan yana cikin af'ali shuru. Kenan faja'ala yadluku zira'aihi, kamar a ce bada'a yadluku zira'aihi, ko a ce shara'a yadluku zira'aihi, ko a ce tafiqa yadluku zira'aihi, duka wannan af'alu shuru' ne sanannu. Akhrajahu Ahmad. Kenan shi kuma addalku shine ciccudawa go, mutum ya sa hannun shi, aza hannun shi ya dora gaggogawa a waje, shine ake ce ma addalk. Kenan wannan hadisin ya karantar da mu cewa ana son mutum in yana alwala ruwan shi ya zama dan kaɗan ne. To kuma kar wajen sanya ruwa ɗan kaɗan ya zamanto ka ƙwari kanka haka kai ruwan bai isa ka, sai dai ka shashafa wurin da ya kamata a wanke yanzu shafa kake yi, saboda ya ƙoƙarin ka kai ɓannan ruwa. A manzo Allah sallallahu wannan hadisin da aka rawaito shine kololuwa a wajen nuna ƙaramcin ruwan shi. Babu wani wanda yake ƙasa gare shi wajen nuna ƙaramcin ruwan da manzo Allah sallallahu yake alwala da shi. Domin an rawaito cewa manzo Allah sallallahu yana alwala da mulu guda na ruwa, kenan ciko hannuwa haka guda. Tun ya tattara tafin hannuwan shi ya ciko haka yana alwala da shi. To shi kuma wannan ya nuna ma ƙasa ga haka. Akhrajahu Ahmad wa sahu Ibn Khuzaima wa anhu annahu ra'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam ya'khudhu li udhnayhi ma'an ghayra al-ma'i alladhi akhadhahu li ra'sihi. Daga gare shi, shi Abdullahi dan Zaid ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya'khudhu li udhnayhi ma'an, yana ɗiba ma kunnuwan shi ruwa, ghayra al-ma'i alladhi akhadahu li ra'sihi, ba ruwan da ya ɗiba ba ga kanshi. Akhrajahu al-Baihaqi, Baihaqi ya fitar da shi. Wannan hadisi me yake karantar da mu? Yana karantar da mu cewa kenan shi Abdullahi dan Zaid ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana arwala, kenan idan zai shafi kunnuwan shi yana ebo ruwa, kenan ba ruwan da ya wanke Kan shi ba da shi. To amma zahirin hadisi yana nuni kamar ba ruwan da ya shahi kan shi ba ko, tunda shi kai dama ba wanke shi ake ba, shafan shi ake. Kenan in ya shahi kai to kuma sai ya ƙara ebo wani ruwa kuma sai ya kwalkwale kunnuwa. Wannan hadisin Baihaƙi ya fitar da shi. Wa huwa inda Muslimi, amma shi hadisin yanda yake a wajen Muslim min hadal wajhi, ta wannan huska, bi lafazin, da lafazin cewa wa masaha bi ra'sihi, sai manzon Allah ya shafi kanshi, bima'in, da ruwa, ghairi fadli yadayhi, ba ragowar hannuwan shi ba. Wa huwa al-mahfuz. Ibn Hajar ya ce kuma wannan hadisin shine al-mahfuz. Don haka kenan wancan na Baihaƙi ya zama shaz, domin in wanga ya zama mahfuz, shi wancan zai zama shaz. Domin a wajen karatun malaman hadisi, idan aka samu hadisai guda biyu sun ci karo da juna, wannan hadisin wanda ya rawaito shi ya fi zama amintacce sama ga wancan. To ko da dukkaninsu ingantattu ne, yanzu hadisin amintacce shi ake ce ma mahfuz, hadisin wanda bai kai gare shi ba wajen aminci shi ake ce ma shaz. Domin suna cewa ashaz ashuzuz huwa mukhalafatu rawi liman huwa awsaqu minhu. Shuzuz shine marawaicin hadisi ya saba ma wanda ya hishi zama amintacce. Kenan shi in ya saba shi ya zama shazi, wancan da ya saba ma kuma wanda ya hishi zama amintacce ya zama mahfuz. Don haka wannan shine mahfuz, wancan na Baihaƙi kuma ba mahfuz ban. Da haka a cikin alwala ba a bambance ruwan da aka shahi kai da ruwan da za a kwalkwale kunni, ba a bambancewa. Ruwan da ka ebo, damshin ruwan da ka ebo ka shahi kai, kai tsaye ba sai ka koma ka ebo ruwa ba, kuma kai tsaye kawai za ka shafi kunnuwa, saboda da shafar kai da shafar kunne abu guda ne, ba ka rarrabe tsakaninsu. To wannan shine tabbataccen hadisi. Wa alaikum salam.
Kuma kalla sai na kamar hadisan ba su da bambanci ne shi abu ɗaya kuma.
A suna da bambanci. Ya aka yi kai ka gaba su da bambanci?
Nan ya ce ya kullu bi udunayhi ma'an ghayra al-ma'i alladhi akhadahu fi ra'si.
Ba ruwan da ya ɗiba ya shahi kan ya ba.
Ya ku nan kuma sai ce wa masa bi ra'si bi ma'in ghayra fadli yadayhi.
Eh, kuma ba bambanci. Wannan ya ce ya shahi ya masaha bi ra'sihi bi ma'i, ya shahi kan shi da ruwa ghairi fadli yadayhi, ba ragowar ruwan da ya wanke hannun shi ba. Kenan yanzu wani ruwa ne daban ya ebo ya shahi kai ko ba ragowar, a yanzu sai mutum ya gama wanke hannu sannan zai shahi kai. To eh, ba ragowar ruwan da ya wanke hannun shi ba, ba da shi ya shahi kai ba, wani sabon ruwa ne daban, sabunta ruwa ko a wajen shafar kai. To wani sabon ruwa ne ya ebo ya shafi kai, to daga nan kuma sai a kwalkwala kunne. To shi wancan hadisin na Baihaƙi in ka lura da shi yana son ya ce ne akwai bambanci tsakanin ruwan da za a shafar kai da ruwan da za a kwalkwale kunne. Ma'ana sai ka ebo ruwa daban ka shafi kai, sannan kuma ka sake ebo ruwa daban sai ka kwalkwale kunne. Shine riwayar Baihaƙi yake nuna. To shine aka ce shi wannan riwayar na Baihaƙi shazi, ba aiki da shi, domin ya saba ma wanda ya hishi aminci, shine riwayar Muslim. Riwayar Muslim kuma masaha bi ra'sihi, kenan yanda zancen yake, manzo Allah yana shafar kanshi da ruwan da ba ragowar ruwan hannuwan shi ba, amma kunne kam baya bambance ruwan shafar kai da na shafar kunne. Sai Baihaƙi riwayan shi kuma ta yi wahami, ta ɗauka cewa ana nihin ya shafi kunnuwan shi da ruwan da ba ragowar wanda ya shafi kanshi da shi ba. Da haka kenan wannan riwaya ta Muslim ita ce malamai suke aiki da ita, kuma ita ce tabbatacciya a wajen alwala. Kenan ba ya dacewa mutum ya wanke hannu sai ce ba sai ya taɓo wani ruwa ba kuma zai shafi kai kawai kai tsaye. A'a, dole sai ka taɓo wani damshi na ruwa sannan ka shafi kai. Sai dai wajen shafar kunne ne ba za ka sake ɗebo wani ruwa ba, kai tsaye za ka shafi kunnuwa. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul. Daga Abu Huraira dan Allah tabbata a gare shi ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa inna ummati, lalle al'ummata, ya'tuna yawmal qiyama, za su zo ranar alqiyama, ghurran muhajjalina min atharil wudu, suna masu haske, ghurran suna masu hasken huska, muhajjalina masu hasken gabbai, min atharil wudu, na gurabin alwala. Faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al.
Duk wanda daga cikin ku yake iya tsawaita hasken shi to ya aikata. Muttafaqun alaihi wal lafzu li Muslim. Bukhari da Muslim suka rawaito shi, amma wannan lafazi na Muslim. Hadisin Abu Huraira da yake cewa na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa inna ummati, lalle al'umma, ana nihin ummatul ijaba, kamar da can ba nace al'umma kala biyu ce, akwai ummatul da'awa, akwai ummatul ijaba. Na haka ummatul ijaba wa humul ladina istajabu li da'wati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wa amma ummatud da'wa fa hadha ya ummu jami'al umam min al-insi wal jinn wa jami'as thaqalain. Da haka an ce ummatud da'wa, wannan ya shahi dukkanin al'umma, war kafiri da mummuni da wanda suka karɓa da wanda ba su karɓa ba, da aljani da mutum, duka suna shiga cikin ummatul da'awa. Amma aka ce ummatul ijaba, to waɗanda suka yi imani da awar shi kenan. To da haka nan su ake nihi. Kuma kalmar umma dama ma'ananta jama'a ko, kamar yadda ya ce ummatan minan nas, wajada ummatan minan nas yasquna a cikin suratul Qasas. Inna ummati ya'tuna yawmal qiyama, lalle al'ummata za su zo ranar alkiyama, ranar da mutane suka tashi daga kaburbura suka je suka yi tsayuwa gaban Allah. To a wannan rana mutane al'umma manzon Allah sallam za ta tashi da wata alama wadda da ka ga mutum da wannan alama to cikin al'umma annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan alama kuma ita ce haske bisa gabbai na alwala. Wannan gabban da ake alwala ake wanke su, to za su tashi suna sheƙi suna haske. Haka Allah ta'ala zai sa masu haske saboda falala na alwala da matsayin alwala. Kuma ayoyin Qur'ani dama sun yi nuni masu imani za su tashi da haske. Don haka wasu malamai suka ce wannan yana cikin keɓantaccen abu na wannan al'ummai, alwala. Suka ce sauran al'ummomi ba su alwala, domin inda alwala an shari'anta ma sauran al'ummomi da ba a keɓance wannan al'ummai a ce su za su tashi da wannan alamomin, da su ba sauran sun tashi da su. Na haka malamai suka ce alwala yana cikin abin da Allah ya keɓanci wannan al'ummai da shi. Shi yasa ranar alkiyama za ta bambanta da sauran al'ummomi da haske bisa gaban alwala. Ghurran muhajjalina, ghurr wannan jam'i ne na aghar. Aghar shi kuma shine bayadun fil wajh, haske ga huska, amma asalin shi doki ne wanda yake da fari ga goshi, shi ake ce ma farasun agar. To sai ƙarshe aka yi amfani da wannan kalmar akan duk mutumin da yake da haske ga huska, shi ma za a ce mashi agar. Muhajjali, kalmar muhajjalina jam'i ne, jam'ul muzakkar salim ne na tahjil. Kenan muhajjalina, muhajjal shine mufrad nashi. Kenan asalin kalmar daga tahjili ne. Tahjili shi kuma shine a wato bayadun alal atraf, haske akan gabbai. To shi ma asali dai na doki ne, dokin da yake da fari a wajen wa hannuwan shi da wajen kahuwan shi, shi ake ce ma farasul muhajjal. To sai zamana an yi isti'aran shi, an yi amfani da shi akan duk mutumin da yake da haske a bisa gaban shi, shi ma ana ce mai muhajjal. Da haka annan da ya ce ghurran muhajjalin, kenan za su tashi suna haske ga fuska kuma suna haske ga hannuwa da ƙawahuwa, shine ma'anar shi. Kenan suna haske bisa gaban alwala. Dama gaban alwala wa'annan ne go uku ne, kai, hannuwa, ƙawahuwa, su ne gaban alwala dama. To waɗannan gaban na alwala su ne za su tashi, al'umma za su tashi suna haske a jikinsu min athar alwudu'i, na guraben alwala. Wannan yana nuna matsayin alwala da girmanta a wajen Allah. Zai karrama duk mutumin da ya rayu yana wanke waɗannan gaban, yana yin alwala. Kamar yadda alwala tun a nan duniya duk in mutum yayi sai ya wanke zunuban shi, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi ya tabbatar, in mutum ya wanke hannuwa da zunubin da hannun shi yayi ya fita tare da wannan ruwan, in ya kurkure baki ya zubar duk zunubin da bakin shi ya janyo, haka in ya wanke huskan shi da sauran gabbai har zuwa ƙarshe. Manzon Allah ya ce har sai musulmi ya huta daga alwala naqiyyan min az-zunub, yana tsarkakakke daga zunubai. To tunda kana gama alwala ka gama tsarkaka ka gama tsaftata, to sai ka ƙara jaddada kalmar shahada saboda tsarkin ya tabbata guda biyu ko. Da haka mutum yana kammalawa sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma ij'alni min at-tawwabina Waj'alni minal mutatahhirin. Shikenan ka zama cikakken mai tsarki, tsarki na ciki da tsarki na waje, ka jaddada tsarkinka. Faman istata'a minkum an yutila ghurratahu, to duk wanda daga cikin ku yake iya tsawaita hasken shi, falyafa'al, ya aikata. Tunda wannan gaban na alwala zai zama haske, to in kana iya tsawaita shi kawai ka aikata. To me ake nihi da tsawaita shi? Shine in ka zo wajen wanke fuskan ka wanko har da kai, ka tsawaita kenan go. In kuma ka zo wajen wanke hannu, to ka wanke har zuwa ka faɗa, ka tsawaita. In ka zo wajen wanke kafa, sai ka ɗaga ka wanke har da ƙwabirinka, shine tsawaita gaban. Kenan duk wanda yake iya tsawaitawa ya aikata. To shine malamai suka tattauna akan wannan lafazin, suka gano wannan ba maganar manzon Allah bace sallallahu alaihi wasallam, sai suka fahimci cewa magana Abu Huraira ce. Malamai bayan dogon bincike suka tantance cewa wannan magana Abu Huraira ne ya faɗe ta, ba cikon zancen manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. To tunda maganar Abu Huraira ce, ba ɗauko hukuncin shari'a ciki. Wanda ake ɗauko hukuncin shari'a cikin maganar shi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wanda ba shi ba, to maganar shi ba ta zama hujja wadda za a ɗora istinbadi daga cikinta. Yanzu nan sai a istinbadi a ce to an gano kenan wajen arwala bayan wanke fuska sai ka ɗaga har sai ka kai tsakiya kai, sai ka ja kuma har sai ka kai can, babu wannan zancen. To amma shi Abu Hurairah kuma da aka bincika sai a gano shi haka yake arwallan shi radiyallahu anhu, saboda shi tsabar fiqh ce, ya fahimci hadisin. Shi in yana arwala, in ya zo wanke hannu ya daga sai ya kusa kaiwa ga kafada, in ya zo wajen wanke kafa sai ya kai ga kwabri. Haka Abu Huraira radiyallahu anhu yake. Amma Abu Huraira an ce boyewa yake in yana irin wannan alwalai, ba yi gaban jama'a. Kenan shi kan shi ya san sauran sahabbai ba su gamsu da wannan fiqhun nashi ba, da haka yake boyewa yana yin kayan shi. To sai wata rana wani almajirin shi ya gano, sai ya ce na ga Abu Huraira yana alwala, ya rawaito. Sai Abu Huraira ya gaya mai shi kuma dalilin da yasa yake. Ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ummati ya'tuna yawmal qiyama ghurran muhajjalina min athar alwudu. Kenan tunda ya ji ana faɗa haka, shi sai ya fahimci in mutum na so kawai ya ƙara ɗagawa, gwargwadon da ka ɗaga gwargwadon da hasken ka zai ƙara ɗagawa ko. Kuma Allah da ikon shi tana yiwa alƙiyama kaga Abu Huraira yana haske sama ga kowa. Dan Allah ya kalli ingancin zuciyar shi da kuma kyaukyawar manufan shi, sai kawai Allah ya saka mai da wannan ƙoƙarin nashi, domin Allah ta'ala baya lalata sakamakon wanda ya kyautata aiki. Ma alal muhsinina min sabil, innama sabilu alal ladina yadhlimuna an-nas. Dan haka shi mutumin da ya kyautata bai da hanya ta zargi, kokartawa yayi. Yasa malami in ya kokarta wajen istinbadi to Allah zai bashi lada. Amma ya zama na dama ba istinbadi ba ne, hegantaka ce, shi da kanshi yana son ya daure mata ƙarya gindi ne, ba fiqhu bace, to kaga wannan kuma da shi da Allah. Haka Abu Huraira radiyallahu anhu yayi haka ne da iya fiqhun shi da fahimtar shi, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya ce wa Abu Huraira taqala za min kisihi fa gada yumayyizuhu ulul irfan. Abu Huraira ya faɗi haka ne a cikin fahimtar shi, sai masu ilimi suka waye gari suna bambance magana. Wannan kuma shi ake ce ma al-idraj. Da haka wannan magana mudarraja ce, idrajin. Al-idraj a wajen malaman hadisi shine wato marawaici ya ƙara wata zance bayan ya gai saƙon manzon Allah sallallahu sai ya ƙaro wani zance a ƙarshe. To shi kuma wannan zancen da yawanci malamai suke ƙarawa, wani bi suna ƙara shi ne ko saboda sharhi ko kuma saboda wani ƙarin bayani. Tun ya ga manzo Allah sallallahu ya aikata kaza, shi ƙarshe sai ya kawo zancen shi. To wannan zancen nashi sai a ce idraji. Amma da mai Baiquniya ya ce ko wal mudarajatu fil hadithi ma atat min ba'di alfazir riwayat tasalat. Yace al mudarajatu cikin hadisi shine abin da ya zo ya haɗu bayan lafazan marawaita, sun ga lafazin manzon Allah su ma sai su dada da nasu. Don haka wannan hadisin ya karantar da mu muhimmancin alwala. Alwala tana da muhimmanci ƙwarai kuma tana da falala a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wannan hadisin ya karantar da mu cewa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Za ta keɓanta da wata alama wadda za manzon Allah zai gane al'umma shi da wannan alama ranar alkiyama. Sannan karatu na uku, hadisin ya karantar da mu cewa ashe alwala keɓantaccen abu ne ga wannan al'ummai a bisa mahi ingancin zance na malamai. Sannan wato wannan hadisin kuma ya karantar da mu karatu na huɗu, shine cewa wannan zancen idraji ne na Abu Huraira na ƙarshe, faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Karatu na biyar kuma ya karantar da mu cewa zance idan ba na manzon Allah sallallahu ba ne, to ba a tato hukuncin shari'a daga cikin shi. Muttafaqun alaihi, lafzu li Muslim. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat: kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yu'jibuhu at-tayammun fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'anihi kullihi. Muttafaqun alayhi. Daga Aisha, yadda Allah ta tabbata a gare ta, qalat, tace kana annabi sallallahu alaihi wa sallam, annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yu'jibuhu tayammun, damantawa tana burge shi. Yu'jibuhu tayammun, al-ijab al-istihsan kenan. Yu'jibuhu ma'ana yastahsinu hadha shay. At-tayammun kenan shine farawa da dama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance damantawa tana burge shi fita na ulihi, a wajen sanya takalman shi. Idan zai sanya takalmi yana fara sanya kafar dama, sannan ta hagun ta biyo baya. Idan kuma zai hidda takalmi yana fara hidda kafar dama, sannan yana fara wato hidda kafar hagu sannan ta dama. Wajen hiddawa yana fara da hagu, wajen sanyawa yana fara da dama. To haka manzo Allah sallallahu yake wajen sanya takalman shi. Wa tarajjulihi, da wajen shace kanshi. Idan manzo Allah sallallahu zai shace kanshi, to yana farawa da kote na dama. Wannan ya nuna kenan sunna shi ce haka nan, kuma hakan yana burge shi aikata haka. Don haka idan musulmi zai shace kai sai ya fara da ɓangare na dama. Haka ma idan musulmi zai yi aski sai ya fara, manzo Allah sallallahu idan zai yi aski da ɓangaren dama yake farawa. Wa tuhurihi, da tsarkin shi. Manzo Allah sallallahu idan zai yi tsarki, alwala ce za yi, wankan janaba ne, wankan juma'a ne, ko kuma makamantansu, to duka yana farawa da gabbai waɗanda suka shahi dama kamin ya zo ga na hagu. Wa fi sha'anihi kullihi, tace a cikin sha'anin shi dukkanin shi, kenan dukkanin sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fifita dama a wajen badawa da wajen karɓa da wajen mu'amalan shi da mutane, duka yana gabatar da dama. Muttafaqun alaihi. Ina wannan hadisin ya karantar da mu cewa sunnar Manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam gabatar da dama a wajen muhimman ababe, da abin da ya shahi wato kawa da tsabta, abin da ya samu, duk abin da ya shahi ƙawata ne mutum zai ko tsabtace kan shi ne zai, ana son ka gabatar da dama. Da abin da ya shahi wato kuma kazamta, to mutum ya gabatar da hagu. Wannan shine sunnar Manzon Allah sallallahu. Har Imam Nawawi, Allah yi mai rahama, ya ce wannan sanannen abu ne kuma dorarre a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa duk abin da ya shahi abu na girmamawa da mutuntawa, to ana son mutum ya sa dama gaba. Da abin da ya shahi kuma abu ne na wato wanda yake na kaskanci da na kazamta da datti, to mutum ya gabatar da hagu. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai karɓa yana karɓa da dama, idan zai ba da yana badawa da dama, idan zai sa takalmi yana fara sanya kafar dama, idan zai shiga gida yana fara zare kafar dama, idan zai fito daga ban ɗaki yana zuro kafar dama, idan zai shiga masallaci yana zare kafar dama. Haka duk wani wajaje. Shi sama wasu malamai suka ce idan wajajen shiga ne, dabit nashi shine kawai zaka kalli ina ne zaka shiga, ina ne ka fito. Matakar inda zaka shiga yana da falala da daraja, to ka gabatar da kafar dama. Matakar kuma bai da falala da daraja, to sai gabatar da kafar hagu. Shi yasa manzo Allah sallallahu in zai shiga ban daki sai ya gabatar da kafar hagu, in zai fito kuma ya gabatar da dama. Saboda kowane lokaci yana yiwa daga cikin hikimar gabatar da dama, kowane lokaci ranka yana iya hita, wataƙila ka zira ƙafarka kawai sai ranka ya fita. To in kuma ita dama ita take da ƙarfi go, to tunda ita take da ƙarfi ya kamata ka ɗora gabatar da ita wajaje masu falala masu muhimmanci. Yanzu mutum zai shiga harami a wajen ɗakin Ka'aba, Kamata ya fara zara kafar mi kafar dama. Yanzu za ka shiga makewa, in ka zara kafar dama kan mutu, daidai kana zara kafar kawai sai mala'ikan mutuwa ya zare ranka. Ana kyautata maka tsammanin za ka faɗa cikin makewayan. Saboda haka kenan wannan gawar ta ka sai dai a ɗauko ta cikin makewaya, domin kafar dama ta yi ƙarfi. Amma idan zaka shiga ban ɗaki sai ka zara kafar hagu sai ranka ya huta, to zaka watsu waje ne ko? To shine mahimmancin zira dama da hagu. Yasa duk wurin da yake mai falala ne idan zaka shiga sai ka zira kafar dama, in kuma bai da falala to sai ka zira ta hagu. Wannan shine ka'ida. Sannan abin da ya shahi kuma mu'amala gaba ɗaya, to duk abin da ya shahi abu ne na karamci. Imam An-Nawawi cikin Riyadus Salihin ai mun karanta yayi babi akan haka ko, ya ce babi na mustahabbancin gabatar da dama a cikin dukkanin abin da ya shahi karamci, abu na karamci ko na girmamawa, ya ba da musallai da yawa a cikin babu. Sannan ya kawo hadisan da suke nuni akan haka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance wato damantawa tana burge shi. Ba daidai ba ne a samu musulmi ya dora kirarin cewa shi goshe ne. Wannan kuskure ne. Amma ta kai maza maza ka hoto daga layin goshe, a dora amfani da dama. Na idan kenan ka saba ma kanka, baka cewa kai haka kake, a ka yi ƙoƙari kana yi sannu sannu, kana ƙoƙarin saba ma kanka, dole sai ka koma durwata ba goshe ba. Wa an abi to me yasa aka kawo wannan hadisin cikin babi na alwala? To kawo shi yana nuna kenan a wajen alwala ma ana gabatar da gabbai na dama gabanin gabbai na hagu. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam idza tawadda'tum fabda'u bimayaminikum, akhrajahu al-arba'atu wa sahahu Ibn Khuzaimah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan za ku yi alwala to ku fara da damammakin ku. Akhrajahu al-arba'a wa sahahu Ibn Khuzaimah, raba suka fitar da shi, Ibn Khuzaimah ya inganta shi. Kana wannan hadisin shi ma ya ƙarfafa wancan zancen na Aisha radiyallahu anha. Wa an al-Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam tawadda'a fa masaha bi nasiyatihi wa ala al-imamati wal khuffayn, akhrajahu Muslim. Daga Mughira dan Shu'ba, yardan Allah tabbata a gare shi, lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi alwala, fa masaha bi nasiyatihi, sai ya shahi gashin gaban goshin shi, wa alal imama, kuma ya shawa akan rawani, wal khuffaini, da huffofi, akhrajahu Muslim, Muslim ya fitar da shi. Wannan hadisin na Mughira dan Shu'ba, Mughira dan Shu'ba sahabi ne sananne shahararre, yana cikin manyan manyan masu da'awa na sahabbai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya naɗa shi shugaba a cikin wani birni daga cikin barannai, kuma haka ma lokacin Muawiya radiyallahu anhu yayi shugabanci, ma'ana yana cikin waɗanda suka yi ta zama gwamnoni. Mughira ibn Shu'ba shine wanda ya tsaye bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da takobi ranar da aka yi bai'atul Ridwan, lokacin da aka zo ana tattaunawa da mushrikai, shi ya tsaye bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da takobi a zare, yana ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsaro da kariya. Kuma Mughira ibn Shu'ba yana cikin shahararrun mutane guda uku waɗanda ake cewa Allah ya ba su wayan tsaya da hikima. Ana cewa dukkan wato wanda suka yi Larabawa kaihin hankali gaba ɗaya da wayo, to cikin su akwai Mughira ibn Shu'ba. Mutum ne mai hikima, mai cikakken hankali kuma mai wayo. Shine a lokacin Umar ibn al-Khattab, inda Umar ya tura shi matsayin gwamna, sai mutanen suka kawo ƙaran shi, suka zo suka yi ta maganganu kai ciki ma, saboda dama ya ishe su, suna son a hudda musu shi, sai suka tsara wani makirci, suka tattara kuɗi tsakaninsu. Da suka tattara kuɗin sai suka zo ma Umar ibn al-Khattab da su, suka ce ai wannan kuɗin kuɗi ne wanda Mughira ya sa a tattara su, su shi ba su ma san, bai ma masa bayani ba me za a yi da wannan kuɗin, saboda ya tsabar a ƙara mashi sharri dai a fitar da shi. Umar bin al-Khattab ya kira Mughira yana tuhumar shi, yana zargin shi akan rashin kyautatawa da yake ma mutanen shi. Umar bin al-Khattab ya ce ai har wasu kuɗi ma aka tattara aka ga adadin su, kuɗi ma kuddai, shi su suka yi cika, shi suka yi hada hada dan dai su kawo. To da yake Mughira mutum ne mai wayan tsiya da hankali, Ko da aka gaya mai adadin kuɗin da ya ja, ya gano cewa tsananin kyamashi ne yasa har suke son su mai wannan makirci. To gaban shi wanda ya zo da kuɗin ya zube gaban Umar ibn al-Khattab, sai Mughira ya ce, yo ai kuɗin sun yi haka yawa, ina saura? Sai ce kenan kai ka ɗauke saura. Sai ya ga wani adadi mai yawa, ya ce ni fa kaza ne fa na sa a haɗa. To mai kalli Umar Ibn al-Khattab ya ga an ce ya ɗauka sauran kuɗi akwai matsala. Sai ya ce to billahi allazi kuɗin nan ƙarya ce ake. Ya ce wannan bai ma faru ba kwata-kwata. Ƙarshe yanzu shi ya tona ma kansa asiri da kanshi. Kaga mutane masu wayo da hankali ba su shan wahala akan bakin jahili in ya zo ya shirya masa makirci. Nan sun san yadda za su yi da shi. Haka inda Mughira ya ce ja za yayi da an jima ana cece ku ci. Amma sai ya ce eh haka nan ne. Eh ya ce amma kuɗin ai sun haka yawa, ina ragowar su? Ina ka kai sauran? Ai kaza ne. Tuman da ya ga yanzu abin zai dawo kan shi. Shi tun da Mughira ya ma karɓi lahin shi kenan ba na abu ba ne ba ma. To yanzu shi laihi zai dawo a kan shi, sai ya ce wallahi tallahi babu wasu kuɗi. Ya ce gashi gashi yanda abin yake, mu ne dai ayan ya ishe mu shine muka yi kaza kaza. Wannan yana ɗaya daga cikin wajajen da ya nuna kan hankalin shi da wayan shi. To dama mutum ne wanda ya shahara da wannan, ana musulta su su uku. Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu yake cewa annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama tawadda'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi alwala, fa masaha bi nasiyatihi wa ala al-imam, sai ya shafa akan nasiya. Nasiya shine gashi wanda yake gaban goshi, gashi na gaban kai shi ake ce ma nasiya na farko, wanda yawanci Laraba suna da gashi da yawa. To wanga wanda yake zubawa gaban goshi shine nasiya. In kuma ana son a cutar da mutum nan ake kamawa a ja, ko kamar yanda Annabi Musa ya ma dan uwan shi Haruna ko ya ce la ta'khudhu bi ra'si, la ta'khudhu bi lihiyati wala bi ra'si. To haka kuma Allah ta'ala ya ce zai ma Abu Jahil, kalla la illam yantahi la nasfa an bin nasiya nasiyatin kadhibatin. Ranar alkiyama haka za a ma duk wani mujrimi in za a kai shi wuta, yu'rafu al-mujrimuna bi simahum fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam. Haka nawasi jam'i ne nasiya. Nasiya shine gashi wanda ke gaban goshi. To manzo Allah sallallahu alaihi yayi alwala sai ya shahi gashin da yake gaban goshin shi wa alal imama, kuma ya shafa akan rawani. Kenan wannan hadisin yana karantar da mu idan mutum yana da rawani lulluɓe ga kanshi, to in ya zo alwala ya zai? To saboda rawani in mutum ya nada shi yana da wahalar ɗebewa kuma ya sake naɗa. Wani ma in zai naɗawa sai ya je wajen madubi ya duba da kyau, ya naɗa shi da kyau. To musulunci kuma sauƙi gare shi, bai son takurawa. Saboda haka ba a san a takura ma mutum kuma yanzu wajen alwala sai ya cire, watakila in ya cire yanzu sai ya yi wani irin aji. Wani kuma ba shi ke naɗuwa ba, naɗo mai aiki. To yanzu in ya zo wajen alwala ya ɗebe shi shikenan, sai da ya rata ya shiga kafaɗa. Bai san da za a bi zai ci gaba zan ɗashi. To shi yasa sai musulunci ya rangwame cewa in mutum ya riga ya yi naɗi, to in ya zo alwala ba sai ya cire ba, yana iya shafa a kan shi kawai. Madadin ya shahi kai, kai sai shahi rawani, shi kenan ya wadatas. To shine wannan hadisin yake karantar da mu. To shi yasa Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad da ya zo akan wannan mas'alai sai ya ce shafa akan rawani ko kuma shafa a bisa kai cikin alwala lokacin da mutum ke da rawani, ya ce wannan da yana da halaye guda uku. Hali na farko ya ce shine ya zamanto mutum ya naɗa rawani, rawanin kuma ya rihe kanshi rip rip rip, babu inda ya ragowar wani wuri. Yace to wannan halin in mutum yana alwala idan ya zo kawai rawanin ne zai shafa gaba ɗayan shi madadin kai, ba buƙatar sai ya shafi wani wuri. Hali na biyu ya ce shine ya zamanto kan ba komi, babu rawani, to nan dole ne mutum ya shahi gashin kan shi gaba ɗaya, kamar yadda hadisai suka yi nuni akan shafar kai ake gaba ɗayan shi, ba rabi ba ko rubu'i, kamar yadda Shafi'iyya suka ce. Hali na uku shine zamanto mutum ya ɗaura rawanin amma wani ɓangare na gashin shi ko na kan shi ya bayyana, ga rawanin ko irin wannan masu yin rawanin na haka nan tsakiya ba komi. To in dai wani na shashe na kai ya bayyana, yanzu duka biyun mutum zai shafa, sai ya shahi inda ya bayyana na gashin, Inda kuma ke da kwai rawanin sai ya hada da rawanin da gashin ya shafa, kamar yadda wannan hadisin ya nuni. Don haka wannan shine. Wal khuffain, kuma yayi shafa akan huffofi. To shi kuma shafa akan huffi babi zai zo nan gaba masu hutum akan shi. Akhrajahu Muslim. Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu ta'ala anhuma fi sifati hajjin nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Daga Jabir dan Abdullahi, yarda Allah tabbata a gare su, a cikin sifar hajjin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qala sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: ibda'u bima ba da Allahu bihi, ku fara da abin da Allah ya fara da shi. Akhrajahu an-Nasa'i hakaza bi lafzil amri, Nasa'i ya fitar da shi haka da lafazi na umarni, wa huwa inda Muslimin, kuma shi hadisin a wajen Muslim bi lafazil khabar, ya zo da lafazi na labari. Wannan hadisin na Jabir hadisi ne mai tsayi. Jabir radiyallahu anhu shi ya rawaito hadisi wanda yake sifanta hajjin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tiryan tiryan, wanda malamai sun ɗauki hukunce hukunce masu yawa cikin wannan hadisi. To don haka wannan wani ɗan ɓangare ne cikin hadisin mai tsayi Ibn Hajar ya ciro, sai ya ɗebo daidai mahallu shahid, shine cewa cikin sifar hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yayi, kenan manzon Allah ya ce ku fara ibda'u bima ba da Allahu bi, ku fara da abtan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo hajji tare da gayyar jama'a ya zo yi. To ya zo yayi dawafi a ɗakin Ka'aba, bayan gama dawafi yayi sallah a maqamu Ibrahim, bayan maqamu Ibrahim, bayan gama sallah sai ya fita ya sha Zamzam, bayan shan ruwan Zamzam daga nan sai ya fita ta ƙofar Safa, ya nihi wajen Safa da Marwa. To da ya je inda Safa da Marwa yake, lokacin nan ne ya faɗi wannan magana, sai ya ce ma mutane: ibda'u bima ba da Allahu bihi, ku fara da abin da Allah ya fara da shi. Menene abin da Allah ya fara da shi? Allah ya fara da Safa, sannan ya biyo baya da Marwa. Yace: inna safa wal marwata min sha'airillah, faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima. Kenan Allah ya fara da Safa ko? To sai manzo Allah ya ce musu kuma ku fara da Safa. Kawai sai manzo Allah ya je ya hau dutsen Safa, da ya hau dutsen Safa ya fuskanci Ka'aba. Manzo Allah sallallahu alaihi yayi addu'a, yayi ta addu'a, yayi zikiri, ya ambaci Allah, sannan ya sabko daga Safa ya tafi zuwa Marwa, ya dawo. Haka yayi, ya fara da Safa ya ƙare da Marwa. Wannan shine ma'anar hadisin. Kenan cikin hadisin akwai karantar da mu cewa a fara da abin da Allah ya fara da shi. To za mu ga hadisin wannan yana magana ne bisa kan aikin hajji, kuma me ya kai kawo shi cikin babi na alwala? To dalilin kawo shi shine domin Ibn Hajar ya karantar da mu cewa wannan a fara da abin da Allah ya fara da shi ba cikin aikin hajji ba ne, cikin dukkanin ibada ne. Don haka har alwala ma za a fara ne da abin da Allah ya fara da shi. Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum. Saboda haka dole sai ka fara wanke huska, sannan wanke hannu zai biyo baya, sannan shafar kai zai biyo baya, sannan wanke kahuwa zai biyo baya. Jeranta su haka yanda Allah ya jeranta su, wannan wajibi ne, dole ne. Domin manzon Allah ya ce: ibda'u bima ba da Allahu bi. Kenan wannan hadisin ya karantar da mu darussa guda biyu masu muhimmanci. Darasi na farko, ya karantar da mu cewa a wajen alwala ana son a fara da abin da Allah ya fara gabatar da shi cikin aya, yanda Allah ya jero aya. To abin da ma yake nuna cewa dole jerawa ake so kai, domin cikin bayanin ayan sai da aka kawo shafa kuma aka ci gaba da bayanin wanki. Ga gaban da ake wanki da wanda ake shafa, amma aka kutso da wanda za a shafa, sannan aka ci gaba bayani da wanda za a wankewa. Wannan ya nuna ma jeran nan ake so kai. Da zaran mutum ya zo alwala ya faro daga kafa ya taho har ya kawo ga hannuwa, kawai alwallan shi bata yi ba. Dole sai ya jera kamar yadda Allah ta'ala ya jera. Darasi na biyu, wannan hadisin ya nuna mamu cewa wata ka'ida da malaman tafsiri suke da ita shine al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Da haka abin da ake lura da shi shine gamewar lafazi, ba keɓantuwar sababi ba. Mahallin shahir cikin wannan hadisin shine wannan hadisin keɓance yake magana bisa kan aikin hajji, amma lafazin shi ya gami har ma inda ba aikin hajji ba yana aiki. Don haka haka ya zo ya ce a lafazi, haka ya zo a riwayan Nasa'i, Lafazi na umarni ko manzo Allah ya ce ku fara da abin da Allah ya to lafazin Muslim shi kuma lafazin labari kenan. Manzo Allah ya ce abda'u bima ba da Allahu bi, zan fara da abin da Allah ya fara da shi. Kaga nan labari manzo Allah yake ba da, ya sha bamban da wancan lafazin na Nasa'i da ya ce ibda'u, ku fara. Wa anhu radiyallahu anhu qala kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam idza tawadda'a dara al-ma'a ala mirfaqai. Daga gare shi yadda Allah tabbata a gare shi ce manzo Allah sallallahu ya kasance idan yana alwala yana jiyo ruwa akan gwiwoyin shi na hannu. Akhrajahu Daraqutni bi isnadin da'if. Daraqutni ya fitar da shi da isnadi mai rauni. Wannan hadisin da'ifi ne amma ana aiki da shi saboda riwayoyi wanda suka yi nuni kamar hadisin Abu Huraira ma ingantacce ya yi nunin aiki da shi cewa dole cikin alwala sai mutum ya wanke wato gwiwan shi na hannu lokacin da yake wanke hannun shi. Kenan aya alquran da tace faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, aka ce ku wanke hannayenku, to hannu ya shahi tun daga nan har ya zuwa gwiwa, kuma gwiwa tana ciki kenan kamar da ya gabata mun karatu cewa ila almarafiq ma'anan shi ma'al marafiq. Da haka dole mutum zai wanke hannun shi gaba ɗaya ne wajen wanke hannu, shine wannan hadisin ya nuni, amma shi hadisin da karan kanshi mai rauni ne, amma dalilan shi tabbatattu ne. Allahu ta'ala alam. Za mu tsaya a nan, abin da muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi, ya ba mu lada, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu, sunana mu so mu gyara. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, wannan hadisin na Mugira da ya ce fa masaha bi nasiyatihi wa ala al-imama yana ɗaukar hukuncin su ma mata idan suka sa kallabi suna iya shafa su buɗe.
Eh, to kaji wani ya ce mata su ma in sun sa kallabi sai su shafa akan shi ko? Eh, Allahu alam, tana yiwa haddasu wannan ban san shi ba. Na'am.
Kayan wannan wanda tambaye tambaya ta farko ɓangaren abin da gabatar da dama a wajajen abubuwa masu karamci.
Eh.
To idan mutum zai shiga makabarta, kawai ya kamata ya ware.
To yanzu idan mutum zai shiga makabarta, ka'idar da malamai suka ba da shine wurin da ka hito daga cikin shi da inda zaka shiga zaka kalla. Sai ka auna da inda ka fito da inda zaka shiga wane ne yahi falala, wane ne yahi matsayi. Idan wanda ka fito yahi matsayi, to kamata ya ka zura kafar hagu zuwa wanda zaka shiga. In kuma wanda ka fito daga cikin shi yahi inda zaka shiga, wato inda zaka shiga yahi inda ka fito, sai ka gabatar da kafar dama. Haka kenan sai ka je ka yi nazari ka gani. Yanzu da wajen makabarta da cikin makabarta wannan ne ya wani. Idan kai a wajen ka makabarta ta hai wajen makabarta, to sai ka zara dama. Kuma a wajen ka wajen nan ya hai makabarta, kenan hagun za ka zirawa. Wannan shine na'am.
Yawa ya ce assalamu alaikum malam. Malam, na kasance ɗalibi mai halartar karatuttukan ku, kuma yanzu haka tafiya ta kama ni zuwa wajen karatu ƙasar Rasha.
Kun salam.
Ina bara addu'ar ku Allah ya tsare mini imani na kuma ya tabbatar da ni akan musulunci. Bayan haka malam, ina neman shawara game da mu'amala tare da abokan karatu kasancewar su ba musulmi ba ne. Kuma malam, ina so in yi tallar addini, ina barar addu'a.
Na'am. To wannan wani dan uwa ne kenan ya rubuto wannan tambaye, ya tahi Rasha. To Allah ke ko zai tahi dai? A zai tahi. To muna fatan Allah ta'ala ya sauƙaƙe hanyoyin tahiya kuma ya baka sa'a kuma ya sa ka yi karatu mai albarka, karatun da zai amfani ka duniya da lahira, kuma ya amfani al'umman musulmai. Kuma kamar yadda kake da kyaukyawar manufa wajen yaɗa addini, Allah taimake ka akan wannan manufa. Lalle yaɗa addini aiki ne na kowane musulmi. Duk musulmin da ya san musulunci to ya zama wajibi akan shi, dole ne akan shi ya yaɗa wannan da'awar, ba in ya ga dama ba ne. Domin shine fahimtar wasu malamai, suna ganin da'awa wannan wajibi ne akan kowa, wajibi ne. Kuma ayar ta ce wal takum minkum ummatun yad'una min, wanda wasu sun ce tabi'idiyya ce, wasu kuma sun ce jinsiyya ce. Kaga da suka ce jinsiyya ce kenan ba zan can minkum ba ne, ku kasance ku gaba ɗayan ku al'umma. Sai kenan wanda suka ce min jinsiyya ce, ma'anar aya a wajen su wato ku wal takum minkum ummatun yad'una ila an-nas, ma'ana ku kasance ya a samu al'umma cikin ku waɗanda, ko kuma ku kasance gaba ɗayan ku masu kira. Ana dai da'awa da kira zuwa ga musulunci dole ne musulmi duk gwargwadon halin da ya samu kanshi a kanshi.
Kuma musulmi duk aikin da yake duniya to zai yi amfani da wannan aikin nashi wajen kira zuwa ga musulunci. Babu abin da yahi inganta kira zuwa ga musulunci da kuma samun nasara da gaugawa kamar kyautata mu'amala da ɗabi'u. Ka yi ɗabi'a mai kyau, kai ka zama mutumin kirki, yahi wato kai ta wa'azi, kai ta wa'azi kuma kana kuntata ma mutane. Domin idan ya zama na kai baka da ɗabi'u, kullum hawa ake da kai, amma kuma kana ta wa'azi, to akwai matsala. Tasirin ɗabi'unka ya fi tasirin wa'azinka. In aka karanta tarihi da yawa za a ga mutane sun yi yawan shiga musulunci sanadiyar ɗabi'u sama ga shiga sanadiyar wa'azi. Dan mutum sai ta wa'azi amma kuma shi bai aiki da wa'azin nan nashi. Kaga wato yin mu'amala musamman ma aka ce wanga ba musulmi ba ne, to kusan ya zama wajibi gare ka yanzu ka ƙara kama jikinka. Domin yanzu za ka yi mu'amala ne da wani wanda watakila shi ma yana da addini amma ba musulunci ba. Don dole ne kai ka nuna mashi cewa ku addinin ku na musulunci shine ke da cikakkun ɗabi'u da mu'amala, zama gaskiya tsantsagwaran gaskiya cikin mu'amala. Duk abin da ya haɗa ka da shi to zai ga gaskiya 100%. Ba za a taɓa yiwuwa ba ya same ka da ƙarya ko cuwa-cuwa ko babakere ko handama. Kuma duk lokacin da wato kamai wata mu'amala, saboda yanzu irin wannan zamanin da ake rayuwa kan ƙarya, in ka zama mai gaskiya za ka ɗora ba da mamaki. Da duk lokacin da ya mamaki, lokacin ka samu damar ka karantar da shi cewa a wannan ai mu musulunci ya hana mu ƙarya, musuluncin mu ne ya mamu umarni, dole ne mu riƙe gaskiya a cikin mu'amalar mu ko ma tare da wani. To kaga idan ya zamana a cikin ɗabi'u da mu'amala duka ana ganin wasu ababe waɗanda sun sha bamban da abin da yau mutane suke rayuwa a kai na cuwa-cuwa, saboda duniya yanzu duniya ce kawai ta irin ta kuraye, haka ake rayuwa. To in zamana mutum ya je yana mu'amalantar waɗanda ba musulmi ba da irin wannan mu'amala, ɗabi'un nan masu kyau wanda musulunci ya karantar, babu shakka zai samu waɗanda za su gamsuwa da musulunci, kuma watakila wasu su shiga musulunci sanadiyyan shi. Kaga wannan alheri ne mai yawa wanda Allah ta'ala kaɗai san irin sakamakon da mutum zai samu akan haka. Saboda haka muna yin fatan alkhairi gare shi. Kuma dangance da mu'amala dai da sauran waɗanda ba musulmi ba, gaskiya baya wuce mutum ya inganta mu'amalar shi. Kuma duk lokacin da mutum ya zauna da wasu wanda ba musulmi ba, ko karatu ya kai shi ya fita can abokan zaman shi ba musulmai ba ne, to in musulmin kirki ne yana ƙara jin wani irin shauki na ya riko da addinin shi. Yanzu ne zai ƙara girmama addinin shi, ya gano, saboda zai ɗora ganin wata shiririta da wasu abubuwa na dabbanci tare da wanda ba musulmi ba, sai ya ƙara gode ma Allah akan ni'ima ta musulunci. Domin musulunci ba ƙaramin addini ba ne ba, kuma ba ƙaramin ni'ima bace ba, wanda in Allah ya riga ya sa mutum ya zama musulmi to ya gama yi mai ni'ima. Duk wata ni'ima da Allah zai baka a duniya bayan wannan take. Yasa musulmi in musiba ta same shi ma yake ɗebe kewa, yake taslima da musuluncin shi. Bai ya musulmi dan ya tara dukiya kawai an zo an sace ko ta ƙone sai ya haukace. A gwarawa da kafirai su ne ke wannan abun wanda ba musulmai ba. Amma kai musulmi, wato ni'imar musulunci ta fiye ma komi. Duk abin da ka rasa in dai baka rasa musulunci ba, to har yanzu kana cikin ni'ima. Wannan ƙaramin rashi ne kai sai, amma babu laihi ya zama na ka nuna zillimi da damuwa, amma dan takaitacce ba wanda zai taba ka ba ko kuma ya lalata ma rayuwa. Don haka wannan shine takaitaccen abin da zan faɗi. Ina kuma ƙara yin addu'a ga wannan ɗan uwa, Allah ta'ala ya bashi sa'a cikin karatun shi da zai yi, ya sa ya karanci abin da zai amfane shi, ya amfani musulmai, ya amfani dukkanin wato duniya baki ɗaya. Kuma muna addu'a ga sauran ƴan uwa waɗanda suke karance-karance daban-daban, Allah ta'ala ya haskaka mu baki ɗaya, ya kama mu cikin dukkanin karatuttukan mu, ya sa duk abin da muke karantawa zama sanadiyar amfanar mu a duniya da lahira. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana kurakuran mu, Allah ta'ala ya karɓa mana ayyukan mu na alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala wato aljanna da duk abin da zai kusantar zuwa ga aljanna. Muna neman Allah mu tsari da wuta da duk abin da zai kusantar da mutum zuwa wuta. Allahumma ghafir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma asrafna wa ma a'lanna wa ma anta a'lam bihi minna, innaka antal ghafurur rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.